Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To ya jimami na abubuwan da suke ta faruwa a wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman a arewacin Najeriya. To ina jajanta mutanen Katsina, Jibiya, ina da ina ne, duk dai inda wasu abubuwa suke faruwa na rashin daɗi. To Allah dai ya kiyaye gaba, Allah ya ƙara tsarewa, Allah ya ƙara kawo mana tsaro a ƙasar mu Najeriya. Allah kuma ya yaye mana dukkanin wata damuwa, ya ƙara rufa mana asiri. Wayanda kuma suke hannun 'yan ta'addan nan har yanzu, Allah ya kuɓutar da su da rai da lafiya. Tun shekaran jiya ma na so na yi karatu, yanayi na ma ni gaba ɗaya ban jin daɗin shi gaskiya. Sannan kuma ya zo ya ƙara da wannan al'amari da yake faruwa, sai in ji ni ma gaba ɗaya bana cikin farin ciki, gani nan dai kawai dai zuciyarka babu daɗi wallahi. To wannan abu dai Allah ya kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali da masifu da suke faruwa a arewacin Najeriya da ma Najeriyan baki ɗaya. Sannan kada na manta akwai hajiya ta, wato Hajiya Salwa, maman Ummul Khairi Tayif, last 2 days ta yi comment akan cewa an musu rashi, shi ya sanya ma ba a ji ta ba da dai sauransu. Da haka ina addu'ar Allah ya ji kan wanda muka rasa, Allah ya musu rahama, Allah ya ji kan musulmi dai a taƙaice, Allah ya sa aljanna ce makoma tare da duk sauran wasu ƴan uwa musulmai wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya kyautata ƙarshen mu. Sannan ku ɗan ƙara haƙuri da ni, akwai wani ɗan uwa daga ƙasar Libya da ya yi comment yake cewa Assalamu alaikum Mama Mufida, ina kallon bidiyon ki kusan shekara 2 daga ƙasar Libya, fatan alheri. Ina neman alfarma a gare ki, ina son ki kira sunana a cikin labarai. Sunan shi dai ya kasance Suraji Tabalak, ban san ko na faɗi sunan daidai ba. To muna godiya sosai Malam Suraji, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya matuƙa da kasancewanka a cikin channel ɗinmu na Ash Multimedia, ba kai kaɗai ba, tare da dukkanin sauran 'yan uwa wa'inda suke bibiyan mu daga ƙasashe daban-daban. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya sa muna amfana da abin da muke ji, muke sauraro a kowane lokaci. Kuskuren da yake cikin wanda muke sauraro, Allah ya yafe mana. Muna alfahari da ku masoyanmu na Ash Multimedia a duk faɗin duniya, a duk inda kuke. Alherin Allah ya kai muku, ina godiya. Kada na cika ku da bayani, a yanzu za mu ɗaura daga cikin ci gaban labarinmu mai suna Wiya kashi na 14 insha Allah. Don haka masu sauraro ku kasance tare da ni. Wiya kashi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan ya raka su ne ya dawo ya rufe ƙofofi da windo, ya dawo falo ya zauna yana murmushin mugunta. A hankali ya miƙe ya nufi ɗakinta, ya tura ƙofa, ya same ta ta ƙudundune tana kuka, ga zazzaɓin nata bai sake ta ba. Tsaki ya ja tare da zuwa ya sa hannu ya fisko ta da ƙarfi. Fisgan da ya mata ne ya sa ta ji a jikinta, hakan ne ya sa ta saki ihu. Shi kuma jin ihun ya sa ya ɗora bakin ta mari. Nan ta yi shiru ba don ta yi niyya ba. A harzike ya ce mata, maraba da zuwa gidan Usman wanda zai zame miki tamkar prison. Ke sai kin gwammaci ma gara kina prison akan zaman gidana. Cikin murya wacce yake nuna tana cikin mawuyacin hali ta ce masa, dan Allah Us. Mari ya sake mata ya ce, Usman kai tsaye don ubanki? Ya faɗa a tsawace yana damƙo gashin kanta. Rintsa ido ta yi sanan ta ce, Ya Usman, don Allah ka yi haƙuri. Sakinta ya fice a cikin ɗakin. Yana fita ta zube akan gado ta hau kuka na fitan hayyaci. Ta jima tana kukan kafin daga bisani ta tashi ta shiga toilet. Ta yi wanka ta gasa jikinta wanda yake mata ciwo. Tana fitowa ta yi sallah raka'a biyu. Ta roƙi Allah da ya cire mata son Ra'uf a ranta. Bayan ta idar ne ta sha magani. Nan wani bacci mai nauyin gaske ya yi gaba da ita. Ta ɓangaren Usman shi ma ruwan ya watsa ya yi shirin bacci. Zama ya yi a bakin gado yana jiran shigowanta amma shiru. Tsaki ya ja tare da miƙewa ya nufi ɗakinta. A ƙasa ya same ta tana kwance, bacci mai nauyi ya kwashe ta. Toilet ya shiga ya ɗebo ruwa ya watsa mata a fiska. A ruɗe ta farka tana kallon sa da idanunta waɗanda suka yi ja, ya ce mata, ba a koya miki komai ba ne ba kafin a kawo ki nan? Ko ba a gaya miki akwai bauta wa miji ba? Ko ba a gaya miki akwai zuwa turakan miji ba? Ko kuma rashin kunyan taki ce ta yi miki huɗu ba? Faɗin.
Yadda zuciyar Wuya take bugawa a lokacin baki ba zai faɗa ba. Ganin ta firgice ne ya saka shi sakin murmushi. Ke ƙwaila, ba abin da kike tunani ba ne ba, dan ni babu abin da zan tsinta a wannan jikin naki. Na aure ki ne kawai domin na samu sararin da zan koya miki ilimin zaman duniya. Amma nan da wani ɗan lokaci zan auro mace. Hakika maganganunsa sun mata ɗaci, amma haka ta dinga haɗiyewa. Biyo ni ɗakina, ya faɗa yana yin gaba. Da ƙyar ta ja kafanta wanda suka mata nauyi, ta bisa a baya gabanta yana faɗuwa. Suna shiga ɗakin, ta ja ta tsaya ta sunkuyar da kanta ƙasa. Shi kuma kwanciya yayi akan gadonsa, ya kalle ta ya ce, "Am, zan yi bacci. Don haka ina umartanki da ki tsaya ki yi gadi na. Ban lamunce miki ki yi bacci ba. Kar ki kuskura ko da sauro ne ya taɓa ni har sai na farka. Idan kuma na farka na ga kin yi bacci?" Ya faɗa yana gyara kwanciyarsa tare da wurga mata mafifici wai ta masa fifita. Kallon esin da yake cikin ɗakin Wuya ta yi, hawaye na ci gaba da kwaranya a idanunta. Tabɗijan, wai kar ta yi bacci, gashi ita kuma ba lafiya gare ta ba. Muryarsa ce ya katse mata tunaninta. A hankali ta sa hannu ta ɗauki mafificin, ta matso jikin gadon ta hau masa fifitan. Tsawa ya daka mata akan cewa ba ta yi da ƙarfi. A firgice ta hau masa da ƙarfi don wani mugun tsoron Usman ne ya shiga zuciyarta. Da haka bacci ya kwashe sa, ita kuma tana nan tsaye. Daga ido ta yi zuwa agogon da ke cikin ɗakin, ta ga ƙarfe 4 saura 'yan mintoci. Zuwa yanzu kam ba ta jin kuka. Da ƙyar take buɗe idanunta ga wani irin matsanancin ciwon kai. Ƙafafunta da ta kalla sai ta ga sun kumbura. Sulalewa ta yi ta zube a ƙasa. Ba ta sake sanin me yake faruwa ba, sai jin saukar ruwan sanyi ta ji a jikinta ta farka a razane. Usman ta gani da goran ruwan sanyi ya juye mata a jikinta, fiskansa a murtuƙe. Ke? Don ubanki, umarnin me na baki jiya? Tsananin azaban jiya kawai ya sa muryan Wuya ya disashe, da ƙyar ta furta. Kai haƙuri ya Usman, ban san lokacin da baccin ya kwashe ni ba, ka yafe min. Cije baki yayi tare da faɗin. Fice min a ɗaki, sha sha sha, sakarya kawai. Kasa tashi Wuya ta yi, shi kuma ya fice domin tafiya sallan asuba. Da rarrafe Wuya ta je ɗakinta ta shiga toilet, ta haɗa ruwan zafi, ta yi wanka, ta fito ta zura hijabinta. A zaune ta yi sallan nata, tana idarwa ba ta yi dogon addu'a ba, ta rarrafa ta hau kan gado. Jin wani zazzaɓi kamar ajalinta ne ya zo. Bargo ta shige ba jimawa bacci ya kwashe ta. A can gida kuwa bayan Gwaggo ta idar da sallan asuba, dama tun kafin asuba ta yi wanka, ta yi girki, ta jera a basket. Tana idarwa ta fito ta shige side ɗin mama, ta gaisa da sauran 'yan uwa wayanda ba su wuce ba. Yayar mama ce ta ce, "Goggo, ina zaki je haka da asuba ga basket ɗin abinci?" "Gidan Usmanu zan je." Zaro ido wayanda suke zaune a wajen suka yi. Na aka haɗa baki wajen cewa, "Gidan Usman dai." Goggo ta ce, "Eh mana." Dan Allah Halima kira direban ki ya kai ni. Anti Halima na shirin magana, mama ta yi saurin girgiza mata kai alamun kar ta yi magana. Waya Anti Halima ta ɗaga ta kira direbanta ta ce ya kai Goggo gidan Badawiya. Goggo ta ce, "To, sai kun zo ko?" Suka amsa mata da to. Goggo na fita, Anti Halima ta ce, "Amma ta ya Goggo za ta je gidansa da asuba dan Allah?" Mama ta ce, "Ai tunda ta yi niyya babu mai tare ta ko ya hana ta." Anti Halima ta girgiza kai tare da cewa Goggo kenan. Ko da aka kai Goggo gidan Usman, a bakin gate ta zauna, ta ce wa direban ya yi tafiyansa abinsa. Ko da su Usman suka fito daga sallah, a bakin gate ya samu Goggo zaune, ta yi dirshan sai abin ya bashi tsoro, ya ce, "Goggo, lafiya kuwa?" Miƙewa Goggo ta yi ta ce, "Ya Rasulullahi mai dubun daraja, yau na ga tijara a wajen Usmanu, dan na zo gidanka shine zaka tambaye ni ko lafiya? Sai babu lafiya zan zo? To amma Goggo, sai ki wani zo mana da asuba?" Oh Allah ni Zuwairatu mai bakin fatari, yau na ga ikon Allah me sa a yi tuwo ko babu gari. Usmanu, zaka buɗe gidan nan ne mu shiga ko kuwa sai na jijjige maka gate ɗin na ajiye shi a gefe? Tsaki Usman ya buɗe gate ɗin suka shiga. Suna shiga ya wuce ɗakinsa tare da banko ƙofarsa ya sanya ki. Goggo kuwa tsaye ta yi don bata san ina ne ɗakin Rabi'atun nata ba. Ɗakin da Usman ya shiga, Goggo ta hau bugawa da ƙarfi. Buɗewa Usman yayi ransa a ɓace ce. Wai me ne kan Goggo? Da Allah can shiryayye, ɗakin Rabi'atu na zaka nuna min. Da yatsa ya nuna mata ɗakin, sannan ya banko ƙofansa da ƙarfi. Goggo ta ce, Allah dai ya maida rana inuwa ya kai ɓatacce ga hanya. Ɗakin Wuya ta shiga, ta same ta a kwance jikinta yana rawa. Ido waje Goggo ta ce, "Na shiga uku na ni Zuwairatu mai baƙin fatari, amma dai Usmanu baka da imani. Jiyan da yau Rabi'atu kaca kaca?" Da sauri ta nemi ruwan zafi da towel ta hau matsa mata jikinta. A haka har zazzaɓin ya sauka. Sai ƙarfe 2 sa'an ta Halima yayan mama da sauran 'yan uwa da 'yan uwan mamu suka zo gidan Usman. Har lokacin Wuya tana bacci. Bayan sun gama ganin gidan ne suka sake ma Usman nasiha tare da bashi haƙuri akan zaman aure sai haƙuri. Jinsu kawai yake yi. Har za su tafi Wuya ta farka tana ɗingisawa.
Duk wanda ya ganta yana mata kallon aikin gama ya riga ya gama ne. Mahabuba ma wayanda suka zo daga baya sai tsiya suke wuya. Tana jin su ne kawai ta yi musu banza. Dan ita kaɗai ta san kalan zaman uƙuban da za ta yi da Usman wanda bata san adadin zaman ba. Ko ba komai zuwan ‘yan uwanta ya ɗebe mata kewa. Sai wajen gefen magariba suka watse. Usman kuwa ficewa yayi bai dawo ba sai magariba. Hatta kwanta ya kira ta, ya ce mata ta zo ta yi masa tausa. Tana cikin masa tausan ne wayansa ya hau ringin, ya ce mata ta miƙa masa. Ɗauko wayan ta yi domin ta miƙa masa. Sunan ta gani a jikin wayan sai da ya sanya ta gilmawan duhu, wato Yusra Love. Fisgan wayan yayi a hannunta, nan suka hau zuba soyayyansu. Wulaƙanci iya wulaƙanci Wiya ta gani. Hakanan ta dinga haɗiyewa. Gashi idan za ta tashi sai ya ce mata ta koma ta zauna bai sallame ta ba. A taƙaice dai sai da Wiya ta sake yin kwanan zaune tana masa tausa. Shi kuwa bayan ya gama wayansa da Yusra ne bacci ya kwashe sa. Hakika zaman gidan Usman ya yi wa Wiya tsauri. A sati ɗaya kacal ta zabge. Ya hana ta zuwa ko ina, ko school ɗin ma yanzu ba ta zuwa, ba ta fita ko nan da bakin gate ne. A wahalce aka kwashe wata ɗaya. Har suna ya canja wa kansa yanda za ta dinga kiransa. Za ta na kiransa ne da boss ake. Sannan ya zuba mata tsari wanda dole ne sai ta bi wannan tsarin. Wiya na iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta kare hakkin auren Usman wanda yake kanta ta hanyar yin duk abin da ya umarce ta. Ba wai dan ba za ta iya ɗaukan fansa ba ne ba, sai dan kawai da da yanzu ba ɗaya ba ne ba. Yau ta kama weekend, bayan ta gama komai na cikin gida, tana sanya turaren wuta ne ta ji ana buga kofan falonta. Ta ɗauka ma ko Mahabuba ce, da murna ɗauke a fuskanta, ta je ta buɗe kofan. Tana buɗewa ta yi suman mamaki, saboda ganin wacce take tsaye a bakin kofan. Ba kowa bace ba illa Yusra. Sai ta gam take yi tana watsa Wuya wani kallon banza. Babu ko sallama ta raba ta gefen Wuya, ta shige cikin gidan sai ka ce na ubanta. A tunzure Wuya ta bi bayanta tana faɗin, "Ke kuma me ya kawo ki gidana?" Kallon mara hankali ta yi Wuya, sannan ta kwashe dariya tana faɗin, "Eh lalle ma yarinyar nan kin samu waje. Gidanki? Ni za ki kalla ki ce min gidanki? To ina so ki sani nan gidana ne kamar yadda Usman ya ce gidana ne. Kuma nan ba da jimawa ba zan shigo. Idan na shigo kuma za ki yi waje." Murmushin takaici Wiya ta yi sanan ta ce, "Asha, duk inda rashin da'a yake sai ya bayyana kansa. Yanzu ke dan Allah Yusra baki ji kunya ba?" Yusra za ta yi magana. Sauƙuwan Usman ne ya katse ta. "Oh, baby, yaushe kika zo?" Tsananin mamaki ne ya sa Wiya kafewa a wajen tana kallon Usman. "Baby, ban jima da shigowa ba. Na zo ne don na ga gidana, sai mu gaisa." To shine wannan maras kunyan yarinyar ta tsare ni kuma yunwa nake ji. Harara Usman ya watsa mata tare da faɗin, "Ashe dai baki canja ba. Sa'ar ki ce ita da zaki mata rashin kunya? Nan da wasu 'yan kwanaki kaɗan ita ma ta shigo gidan nan. Kuma ki kama hanya ki je yanzu nan ki mata girki, wannan umarni na baki." Hawaye ne a ciki tama idon Wuya. Buɗe baki Yusra ta ce, "Baby, idan muka yi aure, Badawiya ce za ta zama house girl ɗina mai min aiki. An gama sai abin da kika ce. Yanzu dai me zaki ci sai ta je ta yi miki." Sai da Yusra ta yi fari da ido, sannan ta jero abinci kusan kala biyar. Usman ya daka mata tsawa akan ta je ta girka mata. Da gudu Wiya ta bar falon ta shiga kicin, ta rufo ƙofa ta saki marayan kuka. Sai ta yi mai isanta kafin ta tashi, ta hau yin girkin da Yusra ta sanya ta. Tana yi tana kuka. Da haka har ta kammala ta kai mata. Nan ma sai da Usman ya saka ta ta zuba mata a plate. Bata bar gidan ba sai dare. Tun daga wannan lokaci Yusra ta samu wajen zuwa. Yawanci kullum tana gidan Usman. Za ta zo Wuya ta mata girki, ta ci ta cika tumbinta har ta yi take away ta koma da wani gida. Wuya na yin girkin ne kawai bisa umarnin Usman. Akwai randa ya dinga gaura mata mari dan kawai ta ƙi wa Yusra abinci. Sai ta yi kusan wata 5 kafin Usman ya kai ta ganin gida. Nan ma sai da Goggo ta sauke masa buhun jaraba. Akan gidan babu nisa, amma tun da ya ɗauke Wuya bai kawo ta ta yi zumunci ba. Sannan kuma babu wanda ya bari ya je masa gidansa, tun da shi baya son gama duniya lafiya. Ranar da Wuya ta zo gida kuwa ta yi murna sosai. Goggo ganin yadda Wuya ta rame ta rufe Usman da masifa kamar za ta cinye shi ɗanye. "Wallahi Usmanu ka bani kunya, ka bani mamaki. Haka da baka Rabi'atu? Wani irin riko kake mata ne haka? Rabi'atu da gwabinta, amma yanzu duk ka tsotse mata ruwan jikinta. Yarinya kamar babu laka a tare da ita? Anya Usmanu ba cin zalin Rabi'atu kake ba kuwa? Dan gaskiya ban yarda da kai ba. Kalli kashin wuyan Rabi'atu kamar ajiye buhun shinkafa ya zauna? Kai, gaskiya ban yarda da kai ba." Kasa magana Usman yayi illa shiru, gabansa yana faɗuwa, yana jira ya ji me Wiya za ta faɗa. Ga mamakinsa sai ji yayi tana cewa, "Goggo, Raman fa kwanan nan ne, ina fama da zazzaɓi ne, bana iya bacci, bana iya cin abinci, shi yasa." Nan Goggo ta washe baki, tana tunanin Wiya tana juna biyu ne. "Kun je asibiti ne Rabi'atu?"
Wiya ba ta son yawan magana, don haka ta ce wa Goggo, "Eh." Wajen mama suka shiga, ita karan kanta maman raman Wiya ya bata tsoro. Ko ta tambaye ta suna lafiya kuwa, babu wata damuwa? Wiya ta amsa da babu komai, suna zaune lafiya kalau. Don ta ki yadda wani ya gane kalan zaman da suke da Usman, kamar yadda shi ma Usman ɗin yake pretending. Ko da suka shiga wajen mamu suka gaishe ta, kin ɗagowa ta yi ta kalle su balle ma ta amsa. Jikinsu a sanyaye suka baro side ɗinta. A nan Usman ya tafi aiki ya bar Wiya, da zuman idan ya tashi a ofis zai zo ya ɗauke ta su wuce gida. Sai wajen 2 Mahabuba ta dawo daga school. Tana zuwa ta samu Wiya ta zo. Ihu ta yi ta rungume ta. Wiya ta ture ta tana hararanta. Wallahi Mahabuba baki da kirki. A ce tun bikina rabonki da gidana? To ke ma ai tun bikin naki baki zo mana ziyara ba. Amma dai kin san sai an bani izini ko? To ai ni ma hakan ne, sai an bani izini. Waye zai baki izinin? Goggo mana. A tare suka sa dariya suka rungume junansu cike da kewa. Mahabuba ta ce, "Oh, Wiya an yi hankali. Wato har an san sai miji ya ba da umarni ake fita. To amma ya na ga kin rame haka ne da yawa. Wiya, ko da baki da lafiya ne?" "Eh, ina fama da zazzaɓi ne." Ihu Mahabuba ta saka tana cewa, "Ashe dai mun kusa zama mom." Tsaki Wiya ta yi ba tare ta ce mata komai ba. Sun sha hira sosai da Mahabuba. Sai da aka yi magariba Usman ya zo ɗaukanta kamar kar ta bisa. Bayan ta shiga mota ne ta hau share hawaye. Har wajen gate Goggo ta raka su tana murmushi tana ɗaga musu hannu. Har sai da ta daina ganin su sannan ta koma cikin gida. Gidan Muhammad ya wuce, don Mo yana masa gori akan cewa an ce tun da ya raba Wiya da gida bai taɓa zuwa gida ba, sannan bai taɓa kawo ta gidansu ba. Tun da yake shi kaɗai yake zuwa, ba sa zuwa tare. Don haka idan ba su zo ba, su ba zuwan za su yi ba. Gashi dai anguwa ɗaya suke amma ba sa zuwa wa junansu. Wannan dalilin ya sa Usman biyawa ta gidan Mo ɗin. Waya ya ɗaga ya kira Mo ɗin ya ce masa suna waje. Mo ya ce masa su shigo. Kallanta yayi ya ce mata, "Idan kin yi niyya ki fito ko?" Da ido ta bisa ya fice, sai ta sauke ajiyan zuciya kafin ta fito. Da sallama suka shiga falon. Muhammad da Madina suna mane da junansu suna zuba love. Muhammad sai lallaɓa Madina yake yi domin aure yayi albarka tana juna biyu. Ko da Usman ya kalle su sai ya ɗauke kai. Fargabansa bai wuce yadda zai tunkari gidansu da maganan auren Yusra ba. Duka duka aurensa wata 5 ne, ta ya ma zai ce zai ƙara aure? Maganar Mo da Madina ne ya katse masa tunaninsa. Ashe dai da gaske ne za ku zo ɗin. Bar su kawai Husbi, ni wallahi Wiya ma na yi fushi. Murmushin kore damuwa Wiya ta yi sanin ta ce, "Haba ƙasa mai tsarki ta Goggo, a mana afuwa mana." Dariya Madina ta yi ta miƙe, ta je ta kawo musu ruwa da abin motsa baki. Bayan ta dawo ta zauna ne ta ce, "Wiya, wannan rama haka? Kwanan nan ina fama da zazzaɓi ne, shi yasa. Ayya, sannu, Allah ya baki lafiya. Ko dai mun samu ƙaruwa ne?" Muhammad ya yi dariya ya ce, "Da alama kam." Madina ta ce, "Wata nawa ne, mm?" Ta faɗa tana kallon Usman. Miƙewa tsaye Usman yayi ya ce, "Ni kan ban da lokacin shirme, ka taso mu je mu yi sallan isha." Muhammad ya ce, "An kira ne? Ta ya kuwa zaka ji kiran sallah?" Mo yayi dariya don ya gane me Usman ɗin yake nufi. Madina ta ce, "A dawo lafiya, a yi mana addu'a. Insha Allah suwitina," cewar Muhammad suna fita. Madina ta ja hannun Wiya suka shiga ɗaki ta ce, "Ki yi alwala sai mu yi sallah." Wiya ta yi murmushi ta ce, "Ina fashin sallah ai." Da mamaki Madina ta kalli Wiya, amma dai bata ce mata komai ba ta shige toilet. Wiya kuma ta zauna a bakin gado ta ɗan jingino ta kurawa silin ido. Har Madina ta fita daga alwala ta yi sallah ta idar, ta kalli Wiya da kyau ta ce, "Wiya, ba na son sanin sirrin aurenki, amma duk yadda kika kai ga ɓoye damuwanki sai ta bayyana. Domin kuwa an ce labarin zuciya a tambayi fiska. Wiya, me ke faruwa? Ban ce ki gaya min komai ba, amma ki faɗa min wanda zan iya baki shawara a kai. Wiya, kin ga yadda kika koma kuwa? Damuwa ba za ta yiwu a ce mutum yana shanyewa ba. Hakan zai iya haifar miki da wani mugun matsala." Hawaye ne ya gangaro daga idanun Wiya ta ce, "Madina, Usman aure yake so ya ƙara." A zabure Madina ta ce, "Aure kuma? Auren wata 5 shine zai ƙara aure?" Ke dai Madina, ki bari kawai. Ni kaɗai na san halin da nake ciki. Gashi kullum Yusra sai ta zo gidana, ta mai da gidana wajen zuwanta har na yi mata girki. Miƙewa tsaye Madina ta yi, bar san lokacin ta zubar da ashar ba ta ce, "Wiya, da zuciya a jikinki kuwa? Wata ƙatuwan banza ce za ta dinga zuwa miki gida kina mata girki? A wannan sake naki ne. Ina, ina sam ba zai yi ba. Ki taka mata birki tun wuri. Ina son ki mallaki Usman ke ɗayanki, ba na son ki raba su da kowace mace. Tun wuri ki san abin da zaki da Yusra. Idan ta sake zuwa, wallahi ki mata ɗan bura uban doka. Idan ta sake zuwa miki gida, belle ma har ta ce ki mata girki." Nan Madina ta dinga zuga Wiya Akan ta yi wa Yusra ɗiban albarka. Sosai Madina ta kunna Wiya, inda ta sha alwashin idan Yusra ta ƙara zuwa mata gida ta san abin da za ta mata. Sai ƙarfe 10 su Usman suka koma gida. Da washe gari bayan Usman ya tafi aiki, Wiya na zaune a falo. Ta ma manta yau bata kulle kofan falon ba, sai gani ta yi mata ta mata sangangan a saman kanta. Sai gyara zama Wiya ta yi, ta da naɗe kafanta ta yi crossing leg. Yusra ta ce, "Iye, sabon rashin kunya. Ba za ki gaishe ni ba, shine kika wani crossing leg kina wani danna waya? Bari Usman ɗin ya dawo. Tunda Usman ɗin ubanki ne?" Kamar daga sama Yusra ta ji Wiya ta wurgo mata wannan tambaya. Sake baki Yusra ta yi ta ce, "Ke ba da Wiya? Da ni kike?" Cikin gajiyawa da abin da ta kwashe tsawon wata 5 tana shanyewa, ta miƙe tsaye ta ce, "To Yusra, idan ba da ke nake ba, da uwarki nake?" Waro ido Yusra ta yi ta ce mata, "Iye, ni kike zagi?" "An zage ki, me zaki yi?" Wiya ta faɗa tana riƙe ƙugu. Hannu Yusra ta saka za ta kai mata duka. Da sauri Wiya ta murɗe mata hannu. Ihu Yusra ta saka kafin Wiya ta sake ta. Gefe ta koma ta ɗauki wayanta ta da ƙoƙarin kiran Usman. Ganin hakan ya sa Wiya tsalle ta yi kukan kura ta cafke wayan tare da zubewa a gaban Yusra ta saka kuka tana magana. "Don Allah Anti Yusra ki yi haƙuri. Ban san na miki ba. Wani lokacin kamar mai aljanu haka nake jin kaina. Don Allah ki yi haƙuri. Kar ki gaya wa boss aiki." Au, haba, da gaske? Wiya ta jinjina kanta tana shishshekar kuka. Yusra ta koma ta harɗe tare da faɗin, "To shikenan, idan ba kya so na gaya Usman, ya zama dole na miki hukunci da kaina, kin yadda?" Wiya ta sake dukar da kanta tare da faɗin, "Eh, Anti Yusra na yadda." A'a, masu sauraro, anya wannan wuyan goggon mu ce kuwa gaba ɗaya ta yi sanyi fa, ko dai wani abun take so ta ƙulla ne. Amma ku zuba mana ruwan sharhi, ku me kuke tunani ya sanya Wiya yin haka? Shin wani abu take so ta ƙulla, ko kuma dai kawai tana tsoron hukuncin Usman ne, ko kuma dai kawai tana jin cewa za ta iya ci gaba da ɗauka ne ba tare da ta ɗauki shawarar Madina ba? Ku dai masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin tashar mu ta Ash Multimedia domin ci gaba da jin yadda za ta kaya tsakanin Wiya da kuma Yusra, sannan kuma idan Usmanu ya dawo, menene zai faru? Ina godiya da lokacinku da kulawanku, Allah ya saka da alkhairi, alherin Allah ya kai muku a duk inda kuke, ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.